In ya zama set kawai ka danna live ɗin nan.
Na danna ma
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13, za mu tashi a kan aya ta 27. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Sayyidi Munzir dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara Sayyidi Bashir dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Rahimahullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. ويقول الذين كفروا، har yanzu dai kafiran Makka wato suka ƙalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, duk da ban taɓa samun annabi a nan garin Makka ba, amma muna jin labarin Yahudawa Annabi Musa an ba shi sanda, kafin shi mutanen Sha, mutanen Samudawa, Annabi Salihu an ba shi taguwa, annabawa ana ba su mu'jizozi, Annabi Isa an ba shi tada matattu da warkar da makafi da sauransu. To da za ku ina da ayatun da rabbi, dai kuma shi ma ba za a saukar masa mu'jiza daga wajen ubangijinsa ba. To shi sharaɗin mu'jiza, idan kafirai suka yi tahaddi ma annabi suka ce ya bayyana mu'jiza, kafin a ce ya bayyana mu'jiza, Allah ba lallai ya halaka su ba. Amma in suka ce mu'jiza kaɗai suke jira, in ya bayyana za su musulunta a matsayin sharaɗi, to in fa ta bayyana ba su musulunta ba, halaka su Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ko da tausayi, shi ya san ai ba in dai mu'jiza ta bayyana ba karɓa ba. Su ma mutanen Annabi Salihu bayan nan kaji an ce ba aka ruwa fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'dun ghayru makdud. Su shi ma Fir'auna da fakazzaba wa asa summa adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la fa akadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To wannan yasa Sai su ce, to me yasa shi ma ba za a saukar masa mu'jiza ba? To kuma har yanzu ƙari, inda ana mamaki za a yi mamaki. Ba a taɓa ganin abin mamaki ko da na kowane iriyar mu'jiza, ba a taɓa mu'jizar da take da mamaki kamar mutum ya buɗe ido ya ga mutum kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a gaban sa wani ce bai ga ayar Allah ba yana neman wata aya ba. Allah wannan mutum ma shi kansa, shi ma inda akwai mu'jiza shi ma sai kira shi mu'jiza. Ka ga annabi da idonka, ka ce ƙarin wata aya kake nema cewa Allah gaskiya ne, annabi gaskiya ne, anya ka ga annabi Muhammadu ba? To wanda ya iya ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a ƙaro masa da mu'jiza, sai da Allah ya ce walau annana nazzalna ilayhim al-mala'ikata wa kallamahum al-mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan ma kanu yu'minun illa an yasha Allah walakin aktharuhum yashhadun. In ba a taɓa abin mamaki kamar mutum ya ga wannan abu a gaban sa mai suna Annabi Muhammadu ba. Bai taɓa ganin abin mamaki kamar zafi na manzon Allah. Har wani mai ban yana cewa, wallahi da muka ganka baka ce mana kai manzon Allah ba, to mu ko za mu ce kai manzon ne zuwa wurin Allah. Da baka ce mana Allah ya kuma za mu ce mu ko wurin Allah, mu za mu aike ka wurin Allah ka je ka roƙa mana cewa mun yarda da shi, mun yi imani da shi ya karɓi. Saboda ban mamaki, wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul ka inna Allah yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilayhi man anab, yana shiryar da wanda ya ga dama. Allah yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib wa yahdi ilayhi man anab. Wanda bawan da ya dawo wa Allah, munibina ilayhi wattaqu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin, shine man anaba kenan. Waɗanda suka dawo wa Allah wa ya yi wa ilimi, Allah ya kan ya kashi ya sama kowa. Wallahu ya ila man salam, amma wa ya yi man yasha ila siratal mustaqim. Sai ya zaɓi wanda ya ga dama ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya, su dawo wurin Allah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Su wane ne man anaba? Su waye munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin? Su wane ne? Su ne allazina amanu, waɗannan waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suke nutsuwa da zikirin Allah. Maratib na makamomin zuciya yakan fara tun daga annafsul lawwama. Zuciya in Allah tun tana ƙasan ƙasa ba ta tashi shiruwa ba, tana annafsul ammara. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratu bisu illa ma rahima. Wannan babu ƙasa da annafsul ammara ko tana da iyakar da ne ammaratu bisu, mai yawan umarni da mugun abu, ba amiratun ba ma, ammaratu ba mai umarni sau ɗaya ba, mai yawan yi, tana yawan ba da umarni da aikata mugun abu. Ammaratu bisu illa ma rahima. To in Allah ya tashi shiryar da bawa cikin nufus al'amara bisu, a ciki Allah zai karɓi bayan dama yake wa yahdi ilayhi man anaba. To in ya zaɓa cikin zukatan masu umarni da mugun aikin nan, waɗanda ya zaɓa ya juyo da shi zuwa gare shi, sai su tashi, sai zuciyar ta tashi daga annafsul amara bisu ta zama annafsul lawwama.
Zuciya mai yawan zargin kanta da ganin laifin kanta da kanta. To da ta kai wannan matsayi na zargin kai da ganin laifin kai da ganin kusuri da ƙarancin kai, duk abin da kai daidai sai ka ga ya gaza, abin da kai na laifi ka ga girmansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa misalin mumini da kafiri, mumini dan ƙaramin laifi zai faru da shi sai ya ga laifi kamar dutsen Uhudu, kamar zai rufe fuskarsa, ba girman laifin da ke gani kamar shi kuma kafiri laifin gagarin amma sai ya shigo ta kamar guda zai kore shi da hannu. To idan zuciya ta ga ta zama annafsin lawwama, mai yawan ganin laifin kai, kullum ka ga ce kai ni kenan, ni kenan, jiya ma na ce wa Allah na tuba ba zan ƙara ba, yau ma gashi na ƙara, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ne na tuba, Allah na tuba, ba sai ya zama da laifi ba sai ya zama da Allah ne. Ni kenan kullum, kullum kenan ni ba zan yi abu mai kyau ba, ni kenan kullum ba zan gyara ba, ba shi wani laifin kanka. To Allah ya ji da shi. In bai san haka ba, ko ya ma laifukan da zai ya buɗe mana sauran ayyuka ta sai ba za ka gana ka ba, sai dai da sauran. Duk yadda ka zo gana ka ba za ka gani ba. To amma in yana son ka sai shi ganin da kai da manyan laifukan, duk laifi dama shi laifi lura da wanda ba ma ƙaramin laifi. An gane maganar? Lura da wanda aka yi wa laifi babu laifi shi ne Allah. Allah aka yi laifi to domin ƙanƙanta da girman Allah za a duba girman laifi domin ƙanƙanta ba ƙarami ne. To idan bawa ya ga girman Allah a zuci, ya zama kullum ganin laifin kansa yake, kullum zargin kansa yake, to zuciyar ta ɗau saiti har ta kai Allah ya rantsa ita. Kun taɓa tambayar kanku me yasa Allah bai rantsa da annafsul mutmainna ko annafsul zakiya ba, ko annafsul radiya ba, ko annafsul mardiya ba, sai annafsul lawwama? Saboda waɗannan har sun hauro ne Allah ba zai rantse da su ba, zai rantse da su dan daga ran da ta ɗau saiti ta fara ganin laifin, girman laifinta ya dame ta, to ta ɗau hanya sai ki saurin fitawa. Shi ta Allah yake la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Bai ce la uqsimu bin nafsil mutma'inna ba, ko zakiya ko radiya ba, ko wardiya ko zakiya, a'a, nafsin lawwama. Dan daga ran da ya ɗau sai ya fuskanci hakin Allah, to daga nan sauran canjawa mai gyara ya ɗau hanya. Saboda duk yadda rai ke tsarki ma ba ta rabuwa da launin nafsi, ba ta rabuwa da ganin laifin kai. Duk yadda ka ga wani a ce babban waliyi ko ƙudubi gausi, to in ya keɓe da kansa ba ya rabuwa da ganin laifin kansa da kansa har yadda ya ma ƙarfi. To shi yasa Allah yake rantsuwa da wannan, da shi ake farawa, da shi ake gama. Shi a nafsin lawwama. Ana ganin da shi ne zaka ji annaba da kan suna ce Allah shi tuba. Annabi ya ce kana dubu ba hamsin yana yi wa Allah. Neman ƙarin bayani kawai inna rabbi, ya ce mene ne annabi alaihi salam ce rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Ka yi iyaka in ni da kai muka faɗi wannan gaba Allah wallahi lada za ta ba. Amma annabi mu da ya faɗa sai da ya tuba. Yanzu kuma ni faɗin da ne a kowane harafi ko malaka goma tunda Qur'ani ne ke. Amma shi faɗan wannan magana da Allah ya ce innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salihin fala yas'alni ma laysa laka bihi inni a'udhu bika an takuna min al-jahilin. Sai gashi na ta magiya qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li wa illa taghfir wa tarhamni akun min al-khasirin.
A hakan ma Allah ina neman tsari gare ka in ƙara tambayan ka abin da ban sani. Dama abin da ban sani za ka tambaya, ya abin da ban sani shi za ka tambaya. Ina neman tsari in ƙara tambayar ka daga in ƙara tambayar ka abin da ban sani ba. A yanzu ma Allah in ba ka gafarta mun ka mun rahama ba, na yi asara na ta har wannan shekaru 50,000 na hidima. To kaga girman Allah ke. To da annafsul lawama ita ke ta zargin kanta, ana ji ta yi ta zargin kanta da laifi, sai ta koma zikiri, ta yi ta zikiri, ta yi ta zikiri, sai ta zama cikin alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Waɗannan mu'minai man anaba, su waye man anaba? Su ne waɗanda suka yi imani, waɗanda zuciyarsu ke natsuwa da zikirin Allah. Tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Daman daga yana mutu ba a zo yi ta zikiri har zuciyar ta nutsu. In yi zikiri ta nutsu, ta zama annafsul mutma'inna, sai ya ji Allah na kiransa: ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya kere tsantsiya wanda kuma da zikirin Allah, saboda shi zikirin Allah shine kullum ƙofa, da shi ake farawa, da shi ake gaba, da shi ake shiga musulunci, da shi ake isa ƙwaloli. Ba a wadata da barin zikiri har ranar fita daga duniya, har ran da rai zai halinsa za a mutu, da zikirin ake so a cika. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin yadda zikiri ke raka bawa daga marahil tun daga farkon farawa har zuwa kabari a hadisin kursi na sayyidina Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda, wanda Imam Bukhari ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa: ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu in zakarani, faman zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataytuhu harwalatan, ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن عز نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره ساعته. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ni ina neman da bawa na tsinci komai a cikin yake ganin ko daidai ko ba daidai ba da muka bambanci Allah. Shi Allah a kowane abu na ake haɗuwa. In ka yi kwaɗu a kotu da zakwa, in ka yi kwaɗu a kotu da zakwa, in ka yi kwaɗu da shi a banki zakwa ga Allah ba da muhalli. Duk inda ka zo kwaɗu da Allah, ma'ana tajalliyat na Allah, duk tajallin da kake so ya faru da kai, to tabbas wanda kake inda ka wuce Allah a nan za ka samu haka. Wa ana ma'ahu in zakarani, ina tare da shi in ya ambace ni. Ana jalisu man zakarani. Wa man zakarani fi nafsihi, in bawa na ya ambace ni shi kadai, zakartu fi nafsihi, ma zan ambace shi daga ni sai ni. Wa man zakarani fi mala'in, in ya ambace ni cikin taro, zakartu fi mala'in khairun minhu, in ya ambace ni cikin jama'a, zan ambace cikin jama'an mala'iku da cikin jama'an mutane. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawa ya matso kusa da ni ɗani guda, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni ko zan matso da shi wato gwargwadon sabon hannu guda, kamu guda. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya matso da kusa da ni zira'i guda, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni Ni kuma zan matso da shi gwargwadon tsawon mutum, wato gaba guda. Wa in atani yamshi, in bawa ya zo yana tafe, ataituhu harwalatan, zan zo masa a guje. A nan wato abin da ake nufi a nan, in bawa man ja'a bil hasanati, kaga ɗaki guda ko falahu ashru amsalha, kaga zira'i. In bawa ya aikata aiki guda mai kyau, Allah zai ba shi lada 10. Kaga ya matso ɗani guda, Allah ya matso nawa? Zira'i guda 10 ko? Idan ya 10 kuma ba zira'i kenan ko? Allah zai masa 100, kaga Allah ya matso mutum kenan. Idan ya yi 100 kuma ba, zai samu ninki 1000. Don me? Kaga ya zo yana tafe, an zo masa a guje. Duk wannan ba wani nufin wani physical ba ne, a'a, metaphorical sense ne, wato ma'ani ne waɗanda ake nufi na matsowa ta ɓangaren kusaci da Allah. A wata ruwaya yana bayani ya taƙarrubi ne, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Bawa na bai taɓa matsowa kusa da ni da wani abu da na fi so kamar farilla. Wannan kuma Allah ban gayyaci nafila ba ga wanda bai cika farilla ba. Duk wanda ya zo nafila bai cika farilla, ban gayyace shi bai zaman sa. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. In ya cika farilla ne, sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khair hatta uhibba. Bawa ba zai gushe ne ba yana matsowa kusa da ni da nafila da alkhairi har in so shi. Me ya sakamakon soyayyar Allah? Kai za a barki ya ba shi mulki, ya ba shi kuɗi, ya ba shi kwanciyar hankali, ya ba shi daɗi abin da ga abin da zai ba shi. Bai za a barki kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai in gaje jinsa daga yanzu ba da jinsa zai yi da ji na zai. Wa basarahu alladhi yubsir bihi, gaje ganinsa ba zai ƙara ganin da nasu ganin ba, ganin sa na ganin mutane, amma Allah fa innahu yanzuru bi nurillah, ita mun sun mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, na gaje ganin sa. Sannan wa yadahu allati yabshu biha, Allah ya sai gaje hannunsa ba zai ƙara danka ba sai danka irin na Allah. Wa rijlahu allati yamshi biha, na gaje tafiyarsa ba zai ƙara tafiya irin ta mutane ba sai tafiya irin ta yau. Allah baya tafiya, amma zai ɗaga martaban bawa ne ya kai shi wani maƙami fiye da sauran bayan da yake. Allah ta yi wannan makamin, wala in sa'alani la udiyanna, wallahi in ya tambaye ko me yake sai na bashi. A ne ko take cikin mutum sai a ce ai wali ne, yana da ismul azam, yana da yankan wuka, yana faɗi Allah ke karɓa. Ba ga ne ba ma kana hadisin mutara, ba hadisin da ce ba ne. Annabi ya tabbatar da wannan hadisi, wala in sa'alani la udiyanna. Dukkan sunan Allah masu girma ne, amma shi ne in ya zo kiran kowane suna to sunan ya zama suna. Saboda wala in sa'alani la udiyanna, Allah ya rantse da zaki ce wallahi ni tambaye la udiyanna, ga nunu tabi al-mushaddada, ga rantsuwa, wallahi sai na bashi. Wala in ista'ada, in ni ne tsayi da yake kuma wallahi la uizanna, wallahi sai na tsaye shi. Saboda Allah yana so ya nuna bawan nan ya kai wani makami na wilaya, yadda in ya nema sai Allah ya yi, in sai Allah ya tsare. Ana ji sai yake to ga ma abin da ba na ɗaga ƙafa shi ne mutuwa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To amma kan wannan bawan wallahi in mutuwarsa ta zo gina ke garin daga ƙafa. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an ajli nafsi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu sa'atahu. Duk wata irin ajalin da ke Allah ke kan daga kafa ko na minti ɗaya ko na awa ɗaya. Amma wannan bawan saboda soyayya da ya samu wurin Allah, Allah ke ban taɓa kai a wannan in zan yi wani abu.
Amma wannan ba in zo ɗaukar ransa, wallahi na kan yi kai kawo, ni ina son ɗaukar ransa, shi ne son mutuwa, ni ba ban son ɓata masa rai, kuma lokaci ya yi. Kaga kai kawo ba sifar Allah ba, amma yana so sifar ta mana soyayya da yake wa bawa. Taraddudi an abdu nafsi abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu sa'ata. Ni ba son bata masa. To sai an ɗan tabbata masa ya ga aljanna, ya ji da tuna masa manzon Allah na nan ya tuna masa bayan Allah ne ya sun gaba da sai shanki man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa. Abu Hurairah ya nuna wannan ran da zai rasu a Madina ya ta shekara 59. Marwan ne yana gurin da shi ya ƙarshe shi da wannan ya sami mutum da zai rasu yana zafi, ya daga mai ce Allahumma inni uhibbu liqa wa uhibbu liqa. Allah ina so mu sadu, kai ma ka so mu sadu mana. Shi kenan sai da yake kaga sai fa da yazo ya ce to yanzu Allah ina so mu sadu, Allah ya ce ba sadu sai ya. To wannan shine imani wa tabbatin da qulubuhum zikrillah. Zuciya ta nutsu da zikirin Allah, sai kuma Allah na kan ya ayyatuha an-nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki, koma wa ubangijinki radiyatan. Yanzu ta samu ta haƙi, ta tashi daga annafsul mutma'inna ta zama annafsul radiya. Rai da ta yarda da duk abin da Allah ya mata. Allah ya yarda wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wal-thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Tun wannan ran tana haƙuri da hukuncin Allah har ya tashi daga haƙuri, har ya zama abun ba ya mata daidai ba da yawa Allah ba, ita ma ya mata. Tun da daga wurin Allah ita ma ta yi. Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Yusuf yana faɗi idan kanat al-aqdaru malik al-mulki nasiya li ma yusirru wa la wa ma yuki ma yusirru wa ma yuki. Yace in dai kaddara daga wurin Allah mamallakin ta da yake, to Allah ni kan abin da zai sa farin ciki da wanda zai sa kuka duk na yarda. To kaga an-nafsur radiya. Amma ta an taɓa samu tun zamanin ta da wata baiwar Allah sai na Rabi'atul Adawiyya daga Banu Abdi dangin da zamani kenan, tana cewa wato tana cewa uhubbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul izaka. Tace Allah ina son ka so iri biyu, so na cewa kai ne mai tsoron dukkan alkhairi, kai ne abin so ka cancanta a so wanda duk musulmi ma na. Akwai kuma son zuciya, yadda ɗan giya ke son ƙwallon giya, wallahi haka kake da zuciya. Kaga ɗan giya ba yana son giya ba ne dan Allah ya biya da lada ko dan lada yake ko dan riya. Ai baka taɓa ganin da ikhlasi ma na aiki kamar ɗan giya don ko da ikhlasi ka ɗaure shi a dinga ba wai ikhlasi ne Allah shaida ne yana so a yi shi ne soyayya ce ba wai ne ko ne ba ne ɗan giya ko ɗan wiwi ai ba riya aikin su ko soyayya ce ta zuciya da ba suna yi dan abiya ba ne, ba suna yi ba ina yaba aikin su ba ne a zuciya, amma ba riya aikin ba suna yi dan wani gudu ne, soyayya ce ya ta. To sai za ta ce uhibbuka hubbaini hubbul hawa, son zuciyar ma Allah ni kai nake so. A banni da zuciya na ina son zuciyar ma Allah ni kai nake so. Wa hubbul li annaka ahadun zaka. To wannan wato a shi ne irin wannan yarda makamin na so, wato ya zama duk abin da Allah ya ji yake kamar da shawarinsa akai abin. To wannan in ya kai wannan makami, to shi ke kuma ya zama wato Allah sai ya zama shi ma sai Allah ya yarda da shi, saboda aljaza'u min jinsil amal, ya yarda da Allah sai Allah ya yarda da shi. In ya yarda da Allah sai Allah ya yarda da shi. Sai Mardiya, nafsul mardiya. Da shi ke neman me Allah ke so ya aikata don ya samu yardan Allah. Yanzu kuma Allah ke firgita da yake so shi ma ya masa. Ana gane maganar ne? Shi yasa yake wa maka da kuke an ce ana fa'ilu taraddudi al ajwansi abdi al-mu'min yaqa'u al-mauta wa ana kan zata. Har in ban san mutu Allah kamar kare dauran. Saboda yadda da aljaza min jinsin amal, shi yana neman yarda Allah, ya yi duk abubuwan da ransa bai so ya aikata don ya samu yarda Allah. Yanzu kuma Allah yana bibiyan mai ran yake so ya masa, shi kuma yana tawazu, yana nera Allah na gari, yana cewa Allah duk da haka dai ni na ɗauke ka, lakin da ni ittakastu wakila mai ta'adduban maktara ne kabila. To wannan kenan, an-nafsul mutma'inna wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu. Haqiqa da zikirin Allah ne zukata suke nutsuwa. Wannan yasa kaga bayin Allah waɗanda suka cika farillai, wa ma taqarrabu ya ce wa ma taqarrabu li abdi bi shay'in ahabbu ilayya wa fardu alayhi, wanda suka cika farillai sai su bi bayan Allah su lakana musu azkarai na gyaran zuciya. Misali, mu yan Tijjaniya muka karɓi aure dan wajen shi Tijjani, abokan dan uwan mu dan Kadiriya suka ba shi Abdullahi Jilani saboda zikiri ne, wadansu da wajen Abu Hassan Ali Shazali da sauransu saboda gyaran zuciya. Waɗannan sai suka zama su ne limaman zikiri, masu tarbiyyar bayan Allah, masu gyara musu da in zikiri bai gyara zuciya ba, da ma zai gyara ta? Babu, babu. Shi da kaga musulunta ko sauke Qur'ani kai ba za a karɓa ba, zikirin nan shi za a karɓa ne. A maqamul iman shi ne sai annabi bi shahada ta dole ne la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wadansu an ce zikiri suka ce wai wai tuna Allah a zuci. To wata kila Allah ya san za su wani wannan fassara ba daidai ba, sai Allah ya kama sai ce liyazkuru isman lahi. Ana ganewa, wa man azlam mimman mana masajid la an yuzkara fiha ismuhu. Ana tuna suna da zuci sai da baki, la ilaha illallah sai da baki dole. Kaga tun da aka ce fi buyutin azina Allah an tufa wa yuzkara fiha ismuhu, ba wai tuna a zuci ba, sunan Allah Allah ke so a kira. Sannan a maqamul iman al-ilmu la ilaha illallah, ilmu tauhid. A maqamul insan al-jarayan bi muttaba la ilaha illallah. Ya zama dukkan yanayin motsinka da kawai ka ya gama sallama wa Allah a matsayin la ilaha illallah, ba wani Allah sai shi. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الذين آمنوا حقيقة سواء وهدي إليهم أنابة munibi da nan su ne har yanzu allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka kyakkyawan aiki. Allah salafi duba lahum, aljanna mai daɗi ta tabbata gare su. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani balarabe ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam menene tuba? Yace shajaratun fil janna yasiru rakibu tahta dhillaha limuddati mi'ati am aw kama qala inna hadha ma'ana. Yace a tuba wata bishiya ce a aljanna, mahayi zai yi sukuwa, zai yi tafiya a ƙarƙashin ta shekara 100 bai ƙara yi wa ba saboda yawan inuwa. A gaba zai biya mana ukuluha da'imun wa zilluha tilka ubbal ladina taqaw. Tuba aljanna mai daɗi ta tabbata da wasu ma'a da kyakkyawan makoma. Kaga ba su zama waɗancan waɗanda suka zama su guddari ba, wannan husnu ma'ab.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. كذلك أرسلناك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, kamar yadda muka aiki waɗanda suka gabace ka na manzanni, haka kai ma muka aike ka fi ummatin, cikin wata al'umma, su ne mutanen Makka, daga nan kuma har alƙiyama ta tsaya al'ummar da ce. Ƙarƙalan min qabliha umamun, kafin ita al'ummatai da yawa sun yi zamanin su sun wuce, su ma an tura musu nasu manzanni. Wa ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihim allazi awhayna ilayka, saboda ka biya musu wannan alqur'ani da muka maka wahayi. Wa hum yakfuruna birrahman, maimakon su karɓi wannan sako naka sai suna cewa Muhammadu na kira zuwa ga kaɗaita Allah, yana cewa Allahnsa ɗaya ne, amma kwanan nan mun ji ya ƙaro na biyu, yana cewa Allah Allah, yana cewa Ar-Rahman Ar-Rahman. Ya nuna kenan ashe Allah sa biyu ne, shi ma ba ɗaya ba, tun daga Allah ga kuma Ar-Rahman. Mu ba mu san wani Rahman ba sai Rahmanu da namu. Wai akwai wani musulmi kazzab na ƙayyaci mai da'awar cewa sunansa Rahman a Yamama. To yayi shi sai suka ce su ba san wani Rahman ba sai wannan suna. Sun yarda dai da Allah amma ba su yarda da Ar-Rahman ba. To tun da ba su yarda da Ar-Rahman ba, ka gaya musu huwa rabbi. Ar-Rahman da ba su yarda da shi ba shi ne Ubangiji. Kaga babu compromise kenan. Ba ɗaga kafa ya tun da ba su yarda da Ar-Rahman to a ƙasar ba a kuma suna Allah ya tun da duk ɗaya ne. A'a, Ar-Rahman da ba su yarda ba huwa rabbi. La ilaha illa hu, shi ne Ubangiji na ko ba wani Allah sai shi, shi ne Allah, shi ne Ar-Rahman. Ayyan ma ta falau asma'ul husna, sunayensa masu kyau, lillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi. Sunayensa inna lillahi ta'ala 99 isman man ahsaha dakhala al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah yana da sunaye a 101 wanda duk ya haddace su zai shiga aljanna. To kaga wannan a sunayen Allah ne Ar-Rahman da ba sa so a kira sunan ba. Kafiran Makka wa ya kira su dubi Rahmani qalu wa man Rahman. In an ce ku zo ku sujada Ar-Rahman, to mun ji dai Allah, amma waye ne ne Rahman kuma? Wa hum bi zikri Rahman hum kafirun. Sun kafirce an bai sunan Ar-Rahman ɗin nan. To shi ne ake ce Allah ya ga mu huwa rabbi Ar-Rahman da ni ko shi ne Ubangiji na. La ilaha illa hu, kuma shi kadai ne Allah, shi ne Allah, shi ne Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa Ar-Rahman Ar-Rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Subhanallah amma yushriku huwa Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Da haka shi ne da sunayen duka, ba wani Ubangiji sai shi. Alaihi tawakkaltu, a kansa na dogara, wa ilaihi matab. Kuma wato duk mai tuba, duk mai koma wurin Allah, wurinsa zai koma, mai wannan suna Ar-Rahman, kuma shine Allah, shi ne mai sauran sunaye.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن لا يخلف الميعاد.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال, wato walau anna alqur'ana, walau anna qur'ani, wannan alqur'ani da akwai wani qur'anin da tunda Abu Jahl ne dalilin sa ko wannan aya, Abu Jahl wato Ibn Hisham da Abdullahi Abi Umayyah al-Makhzumi suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammadu, tunda ka ce kai annabi ne, ai mun san kenan ya nuna kana da girma wurin Allah. To in ko kana da girma wurin sa, garin nan ya matse mana da duwatsu, garin Makka ba wurin noma, ba wurin sakewa, gari sai dai mu fito da tsakon garin duwatsu mu haɗe da juna, haka ne cikin sunkuru cikin dutse. Me zai hana Ubangiji ka roƙe shi ya tafiyar mana da duwatsun nan? Kuma sannan a ko kuma a'a ya datsa mana hanyoyin ruwa da za mu yi noma, da za mu yi wannan, ko kuma a'a ai mun ji ma mun in duwatsu ne ba mun ji Annabi Dawudu an horar masa duwatsu ba, ya ji bari awwibi ma'ahu wa tsayi wa alanna lahu hadida ba, har bakin ƙarfe an ba shi sarrafawa. Me zai hana ai in dai Dawudu annabi ne, kai annabi ne, kai ma a horar maka duwatsun garin nan mana kawai ka ɗaga su su ba mu wuri. Aw quddi bihi al-ardi aw suyyirat bihi al-jibal aw quddi bihi al-ardi, ko kuma mun ji ɗansa Sulaiman wanda an ce iska ta kan ɗauke shi daga garin Sham har zuwa Kabul, tafiyar shekaru, amma cikin yini, cikin wata ɗaya zai je ya dawo Kabul can wajen Afghanistan wurin India, ya je ya dawo cikin abin guduwa shaharun wa rawahuwa shahar. A duk safiya ɗaya zai yi tafiyan wata guda, a yammaci ɗaya zai dawo wata guda, tafiyar wata biyu yake tsakanin safe da yamma. Me zai hana in kai annabi ne mu ma kullu Abdul ardi, wannan Qur'ani naka a yi amfani da shi mu ma a naɗe mana ƙasa mu yi zuwa shan kasuwancin mu, mu dawo nan Maka cikin safiya ɗaya da yammaci ɗaya. Me zai hana a mana haka? To da suka faɗi haka, shi Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi shi daga ba Allah ya rubuta masa musulunci bayan ba Madina, dan dan uwan sai da Ummu Salama ce Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumi, uban su ɗaya da ita. To sai ya da aka yi zama surukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dan uwan baban sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin da Allah ya suka bai musulunta, shi da Abu Jahl suka wannan tambaya, sai wannan aya ta sauka, sai Allah yake ba su amsa. To in banda ma da annabi a kusa, ko kun isa ku magana Allah ya ba ku amsa? Ni na san da inda Allah ke magana da Allah ya ba maka ba. Da Allah ko ne kuma gani har na su magana Allah ya ba su amsa, wahayi su in ba a gaban manzon Allah ba. Annabi su kai magana sai Allah ya sauka da wahayi ya ba da amsa. Shi ne Allah ke ba su amsa, walau anna qur'ani, ai wannan qur'ani da a ce akwai qur'anin da sun yi rabbi jibal, za a iya tafiyar da duwatsu da shi, aw quddi bihi al-ard, ko a yanke zangon tafiyar wata guda a yi shi a safiya ɗaya ko a da a wuri ɗaya, aw kullima bihi mauta, ko kuma a tashi da mace. Dan cikin abin da suka nema, me zai hana kai amfani da Qur'ani da inda gaske ka taso mana da Qusay ibn Hakim ibn Murra, wanda shi ya kwato Ka'aba daga hannun Jurhumawa, wato a Banu Khuza'a, shi ya kwato Ka'aba daga Banu Khuza'a ya dawo da ta hannun Quraysh. Qusay, ka taso mana shi mana, yana matattu, yana cikin matattu, mu tambaye shi da gaske Allah ya goma aw kuma bai mauta, tunda an ce Annabi Isa ma ta da matacce, to ka taso mana da Qusay. To shine Allah ke bawa Annabi haƙuri, yake ba su amsa. Da wannan Qur'anin, da akwai Qur'ani wanda za a ce a tafiyar da duwatsu da shi, Sirat bihim aw quttiyat bil ardi, ko a yanke zangon nisan tafiyar wata guda a yi shi sau ɗaya ɗaya. Aw kullima fihi mauta, ko kuma a yi magana da wata ce, to lakana hadha Qur'an, shi ne jawabi. To ba wannan Qur'anin ba, ba wani ba. Amma saboda ba lallai ne musu imani ba, bal ka ga ba haka ba ne, lillahi al'amru jami'an, dukkan lamari na Allah ne. Hakan ba zai iya ba da yaƙini in an yi za su musulunta ba. In ba su musulunta ba kuma bayan an yi halaka su zai ko kuma ba ka yi a halaka su. Bal lillahi al'amru jami'an. Afalam yai'asil ladzina amanu, shin yalla masu imani kan ba su kai martaba, ba su kai makami ne yaƙini a zuci ba, suka ɗaya tsammanin cewa wato suka tabbatar, domin al'ilmul yaqin shi ke ba da ya'asu min aksi. In dai kana da yaƙini kan abu, to ka kai tsammani da akasin abin, da shi ne yaƙini, shi ne reality, shi ya kawo ya'asu. Afalam yai'asil ladzina amanu, shin bai bayyana ilimi na yaƙini ga masu imani sun san cewa Allah ya sha'u Allah, da Allah ya ga dama, lahadan nasa jami'an, da ya ce da mutane gaba ɗaya ko da mu'jiza ko ba ta ba. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Wayannan kafirai ba za su gushe ba ko da yaushe saboda mugun aikinsu, wato bala'i na sauko musu lokaci-lokaci, kamar yadda ya sauka tsawa ya sauka ma'arbar ɗan uwan Labid ibn Asam, wanda muka faɗa, wanda ya zo ya ce zai musulunta da sharɗin a rubuta yarjejeniya, in annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam shi ne zai gaji wannan tsari. To annabi ya ce wannan na Allah ne, shi zai sa cikin da ya ga dama. To sai yana nuna wani cewa zan ba shi da hira, muna cikin magana ka zo tubaɗi ka afka wani ta'adda kan rayuwar manzon Allah sallallahu a cikin wannan yanayi sai tsawa ta sauko ta halaka shi. To shi ne ba za su gushe ba, haka zai riƙa faruwa da su, ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai su masa wa'azi ya ki, shi ma haka ya faru da shi, ko yahudin da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam a ila huwa min zahabin aw min fidda, shi ma ko wanda a cikin su dai wanda in ya faru to a auta hullu qariban min dari, ko kuma tsawar ko azabar ta sauka kusa da garinsu, ko kuma kai ta hullu qariban min dari, kana ta faɗaɗa daular ka har ta ciyo zango ta zo kusa kusa da garin Makka, kafin Fathu Makka, hatta ya ce wa wadullahi a nan Fathu Makka ne, kafin ran da Allah zai baka nasara ka zo ka ci Makka ɗin gurungun, hatta Allah ya cika maka alƙawarinka, har ka zo kana cewa alhamdulillahi wahda an jaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda la sharika lahu wa la sharika lahu, hatta ya ce wa billah inna Allah sai Allah la yukhlifu al-mi'ad, baya saba alƙawari.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. Ba kanka aka fara izgilanci wa annabawa ba ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, kafin kai ma duk annabi ba a taɓa turo wani annabi ba face kafiransa sun masa izgilanci. Da haka wannan wargi da izgilanci da suke, kai haƙuri. Wala kada haƙiƙa istuziya bi rusulin, an yi izgilanci wa manzanni min qablika, kafin kai, min qablika fa amlaitu lil ladina kafaru summa aqastuhum, sai na jinkirtar makafirai, wato na ba su jinkiri su ci gaba da kafirci, su ci gaba da abin da suka ga dama. Inna Allaha la yumli lil-zalim hatta idza akadahu lam yaflutu. Falamma qala zalika tala qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan ba da jinkiri ma azzalimi kafiri Ko ma kafirin, ko da ba zalimi, in yana zaluntar jama'a, Allah ya kan bashi jinkiri har sai in ya kama shi ya danƙe shi, to nan bai sai ya kwaci daga dankar Allah ba. Inna batsha rabbika lashadid. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai biya faɗin Allah cikin Suratu Hud alaihi salam: wa kadhalika akhdhu rabbika, haka kamu Ubangiji da yake, idza akhadha alqura, in ya kama alƙaryatu azzalimai wajen zalimi. Inna akhzahu, sani kamu Ubangijinka, alimun shadid, kamu ne mai raɗaɗi kuma mai tsanani. Fa'amlaitu lillazina kafaru, na jinkirta waɗannan kafirai, sun ma akastum, daga baya na kama su, waɗanda suka yi gidanci wa manzanni. Su ma waɗannan naka haka zan musu jinkiri har sai ran da na kama su a Badar na miƙa maka su. A fakai fa kana iqab, ya ka duba ka gani ya kamu na yawan zu, wato ya kamu na ya faru da kafiran annaba tun daga Annabi Nuhu har zuwa lokacin Annabi, har zuwa lokacin da sallallahu alaihi wasallam. To su ma haka zan kawo su.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن هو قائم شيء ala kulli nafsin bima kasabat, ashe Allah ba shi ya kamata su ji tsoro ba, su daina wannan wargi wanda yake tsema kowace rai yana ƙididdige abin da take aikatawa kuma zai mata sakamako a kai. Irin wannan Allah ba shi ya kamata su tsoratar shi su kuma kaɗaita shi ba? Wa ja'alu lillahi shuraka, maimakon su ji tsoronsa sai zo suna haɗa masa tarayya subhanahu wata'ala da gumaka. In suna labbaika, suna labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka illa sharikun huwa laka tamliku huwa ma malakaka. Wai Allah, in sun zo aikin hajji, Allah mun amsa kiranka na aikin hajji, baka da wani shariki sai sharikin da yake naka ne, kai ka zaɓi a ɗinka, wai kuma kansu tamliku huwa ma malakaka, kai ka mallaki gunkin ba shi wanda ke gaba. A'udhu billahi. Wa ja'alu lillahi shuraka qul, ka gaya musu sammuhum, ku kira gumakan, ku kira su ji su wane ne suka zama shuraka'un lahi, a'udhu billahi, cikin mamlakarsa ko a ƙasa ko a sama, su wane ne, ina suke? Ku kira su, sammuhu, ku kira sunayensu. Idan musulmi suna addu'a suna ya Allah ya Allah, su kuma suna kiran nasu Allah ya Allah ya Allah, wai tabbatan Allah ne. In musulmi suna ya mannanu ya mannanu, in musulmi suna ya azizi ya azizi, su kuma suna kiran nasu gunki ya Uzza ya Uzza. Idan suna ya mannanu ya mannanu, su kuma suna kiran wa manata salisatal ukhra. Har wanda aka ci Makka da yaƙi, aka je Khalid bin Walid, da aka je inda Uzza take, ya rubuta shi yana Uzza kufranaka la subhana inni ra'aytu Allah qad ahana. Yana Uzza, ni ba zan ce subhanaki ba, sai zan ce kufranaki, ka na kafirce ni ba na tsarkake ki ba, yau na ga yadda Allah ya wulaƙanta ki. To sammu, ku kira su, ku kira alloli in sun isa su amsa, su ce suna da musharaka da Allah a halittar sama ko a halittar ƙasa. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal arda wala khalqa anfusihim wama kuntu muttaqizal mudillina abada. Allah ce lokacin da na halicci sammai da ƙasai, ba wai su jira ni ba, su zama suna wurin suna gani na halitta ba, ban ba su da ba, ban ba su da ba. To ta ina za su zama shuraka'un Allah?
Sammu, ku kira su, am tunabbi'una bima la ya'lamu fil ardi, ko kuna ganin za ku ba wa Allah labarin wani abin da bai sani ba a bayan ƙasa, cewa shi bai san yana da shariki ba, amma ku kun san akwai al'uzu billahi. An bi zahirin min alqawli, ko kuma da bayanan zance. Bal zuyyina lil ladzina kafaru makru, wannan ba wannan ba ne, ba haka ba ne, kai dai kai an ƙawata wa kafirai makircin su, ko makirci shine kafirci, an ƙawata musu kafircin su, wato haɗa wa Allah tarayya da suke yi, wato shedan kenan ya ƙawata musu, ko kuma abin da ya gudana na kaddaran Allah ya ƙawata musu wannan abin da suke yi. Wasaddu anis sabili, a nan wato Hamza ibn Yaqub az-Zayyat da shi da Kisa'i suna karantawa wa suddu anis sabili, wa suddu da rufu akan sabil, an kafa kenan akan bal zuyyina bina'an al-majhul kenan, wato ya zama an gina shi kan majhul yadda bal zuyyina haka wa suddu an tare su. In kuma wasaddu yadda sauran malaman kira ke karantawa wasaddu an sabili, wato sun tare bayin Allah gaban hanya madaidaiciya, wa wanda Allah ya bazar fa ma lahu min da aka sa masa mai shiga ya wani shi ba. Masu neman tajdidi a da yawun Maulana Shehu radiyallahu anhu mun jaddada musu abin da yake musu gaba ɗaya, da kuma mu muridai da wanda suke muƙaddamai a ciki da masu yin itlaki, sheya musu gini insha Allah. Allah mana gafara, Allah ya jikan mu da jikan iyayenmu da iyayenmu da shanan da dai Allah ya jikan musu mai da mata da yau da Allah ya biya bukatun da iyayen musu da bukatun musu da sallama. Allah ya insha Allah kara masa lafiya, Allah ya musu duk da yake ciki na wahala da matsi da rashin suna nan da malamin آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله.